Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zauren namu mai tarin albarka. A wannan karon ina ɗaukan mana da wani gagarumin al'amari ne wanda ya riga da ya zama ruwan dare. Mata, kina mace, ke da zaki ma wani faɗa, mu fa mata mu iyaye ne. Shaye-shaye yana da illatarwa fiye da tunanin mai tunani, tun ballantana ga ƴa mace. Shaye-shaye ya lalata miki rayuwa, ya sa jikinki ya ɓaci, ki koma ke dai ga ki nan ga ki nan ne. Akwai macen da ba abin da bata sha. Ina amfanin shaye-shaye kina ƴa mace? Ke ce ki sha shisha, ke ce wiwi, ke ce sigari, duk wani tarkacen kayan bola wai mace tana sha, kuma a matsayinki na uwa jagora wacce zaki ma wasu faɗa, kuma zaki aure, zaki haifa, har zaki ma ɗan da kika haifa faɗa. Mata, don Allah don Annabi, ya kamata mu gane shaye-shaye babu komai a cikin shi sai illatar da rayuwa. Wasu matan aure ne, amma zaka same su suna shaye-shaye, wanda su idan suka ga 'ya'yansu ko na kusa da su suna yi, su za su yi musu faɗa, amma sai kaga suna shaye-shaye. Kina mace, me ya haɗa ki da shaye-shaye? Shaye-shayen nan ba shi da wani amfani, ba shi da wata riba. Wata ma idan mai ƙaramar ƙwaƙwalwa ce, sai ƙwaƙwalwarta ta lalace, wata ta zare. Wasu zaka gansu an kai su asibitoci ana kula da su, duk ta silar shaye-shaye. To kun ga in kuka wannan ma, shaye-shayen ba shi da wani amfani, ba shi da riba, ba shi da wata riba shaye-shaye. Ya kamata mata mu gane baccin da muke, mu farka akan shi, mu gane shaye-shaye yana da illatarwa fiye da tunani. Shaye-shaye ba shi da wani amfani. Tun ballantana na faɗa na ƙara faɗa a kan ki ƴa mace, shaye-shaye ba shi da amfani. Wata rana ke maman wata ce, wata rana ke maman wani ne. Ba shi da amfani shaye-shaye, yana lalata. Yanzu kamar masu shan sigari, ya je ya lalata miki huhu, kina nan kina ta bulbula ma cikin ki hayaƙi, kina ganin kamar kina jin daɗi.